Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Minal, littafi na biyu. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novel. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan da Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Baba, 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 na gama. Baba, ƙuda ana bi na, ka zo ka wanke min. Minal ta faɗa da take kan po. Ta yi kashi wanda ta fi awa ɗaya a kan po ɗin. Lantana ce ta fito tana gyara ɗaurin zanin da ya yi dukun-dukun tana datsa rake. Ke dalla kin ishe ni da wani kiran baba. Tun ɗazu da ya san ya ɗora ki a kan po ɗin ya fita. Dalla rufe min baki. Mama, dan Allah ki anke min. Baba baya nan. Ke kul kika ƙara kira na mama. Ni ba uwarki bace ba. Ki je can ki nemi uwarki. Allah ya kiyaye na saka hannu na taɓa wannan ƙazamin jiki naki. Dalla tashi ki je ki wanke. Mama, ban iya ba. Wata irin tsawa ta daka mata. Tashi ki je ki wanke na ce miki ko? Miƙewa ta ƙuda yana binta ta ɗauki po ɗin ta hanyar toilet. Daidai nan Malam Idi ya shigo yana ta sauri kamar zai faɗi. Uwata, ina za ki da po haka? Mu je na wanke miki. Zuwa ne na siyo miki ƙosai. Baba, mama sai a ce na anke da kaina kuma an iya ba. Ayya uwata, to mu je za ki iya nan gaba. Da kanshi ya kama hannunta ya je wanke mata. Ya ɗauko gawayi da kaske da yake ajiyewa a wata 'yar leda. Gugan kaɗan ya a hannunsa. Gugan kaɗan ya a hannunsa ya saka ya wanke mata bakinta da fuskanta tas. Ɗauko ta yi tak ya fito da ita daga toilet ɗin. Ɗakin shi ya je ya buɗe ledar kayanta ya ɗauko mata wata tsohuwar riga ya saka mata. Sannan ya sa mata ɗan pant. Fitowa ya yi don ɗaukan ƙosan da ya siyo mata. Amma ina, ƙosai ya ce ɗauke ni inda ka ajiye. Ɗakin Lantana ya nufa, ya tarar da ita kwance a kan leda ga ƙosan ta cika shi a gaban Habiba ‘yar ta. Haba Lantana, yanzu abin da kika kin kyauta? Eh? Ya zan siyo ƙosan ko rabawa ba a yi ba ki ɗauka ki bawa Habiba duka? Ki raba musu mana. Lallai ma malam sannu. Yo ga 'yar halak 'yata zan tsaya rabawa 'yar tsuntuwa? To bari ta ji. Wallahi wata shegiyar yarinya ba za ta taɓa ci ta ƙoshi ba har sai Habiba ta ci ta rage. Yo a ina ake haka? Lantana, abin da nake so ki gane, Minal amana ce a wajenmu. Dan Allah ki yi haƙuri ki kula da rayuwarta kamar 'yar cikin ki. Ba ki san me jin ƙanki ba dan Allah. Lallai malam, zancen kake so. Wallahi ba zan kula 'yar hege ba. In za ka fita min daga ɗaki ka fita, idan ba za ka fita ba kuma kai ka sani. Ato, na dai faɗa maka. Tsaki ya ja ya fita daga ɗakin don ya riga ya san halin Lantana. Tun da har ta ce ba za ta raba ba, ba za ta raba ba. Tunanin abin da zai ba wa Minal ta ci ya fara, don dama yana ɗan canjin shi kenan ya je ya siyo musu ƙosan, to gashi nan ta kwashe duka. Ƙofar gida ya fita ya zauna, ya ɗaura Minal a kan cinyarsa yana karatun Ƙur'ani, ita ma tana ɗan daburtawa. Sallamar maƙocinsa ce ta ɗan katse masa karatun nashi. Gaisawa suka cikin mutunci tare da tambayar iyali. Wani kwano ya miƙa masa ya ce, Malam, ga wannan a bawa Minal, na san tana son tuwo. A, Malam Tsalha da ƙoƙari irin haka? La ba komai malam. To na gode. Kafin ma ya buɗe Minal ta fara ƙoƙarin barin jikin malam ɗin. Dan dama yunwa take ji sosai, kawai dan tana da haƙuri ne yasa ba ta yi kuka ba. Malam Tsalha cikin ransa yake tausayawa maƙocinsa akan rashin da Allah ya ɗora masa. Sannan Allah ya jarrabe shi da masifaffiyar mace, shi kuwa Allah ya ba shi haƙuri da kawaici tare da gudun duniya. Ko da yunwa za ta kashe shi ba zai taɓa zuwa wajenka ya roƙa a wurin wani ba. Malam kullum shi ne yake zama da kansa ya ɗora wa Minal karatu tare da Habiba, amma ita ba ta zama, da an fara musu take guduwa gida. Idan ya je zai koro ta, Lantana ta ce a ƙyale ta, ba ta son a takura wa ‘yarta. Ya je can ya ƙarata da Minal ɗin. Haka yake yi mata ƙarin karatun Ƙur'ani da sauran littattafan addini. Tun bakinta baya buɗewa har ya fara buɗewa. After 13 years, bayan shekara 13. Ke Minal, ba za ki fito ba? Wallahi ranki zai ɓaci fa. Mama, sauri nake yi, hijab ɗina nake dubawa. Dalla can ki fito ki ɗauka ki tafi haka. Hijab ɗin ne wannan ƴan nonuwan da suka fara fitowa su ne ba kya son su gani?
Yo idan ba su gani ba, ta yaya za su ci ki ne? Kuma ki tabbatar ya ƙare, wallahi idan kika dawo mun da hi, wallahi na lahira he ya fi ki jin daɗi. Wawuya kawai. Sannan wainan nan ki daina siyan musu goma goma, 3.50 za ki dinga siyar musu. Kuma na ƙirga a ƙirge take, ko ɗaya kika bari ta ɓata, wallahi yau ba ke ba cin abincin dare a gidan nan. Hawaye ne ya zubo mata saboda wata irin yunwa da take ji, ga ƙasan cikinta ciwo yake mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, dan Allah ki taimaka ki bani na ci wainar ko guda ɗaya ce. Wallahi yunwa nake ji sosai, ko ɗan kunun ne dan Allah." Ki dalla rufe min baki. Habiba, Habiba! Na'am mama. Yauwa, in kin rage sauran kunun ba ta ta ɗan sha ba don halinta ba. Gashi nan ta zo ta ɗauka, ƙuda ma ya faɗa ciki. Da sauri Minal ta je ta ɗauki kunun ta saka hannu a ciki, ta cire ƙudan sannan ta kafa kai ta shanye. Goge bakinta ta yi, ta fita ta ɗauki robar kununta, bokitin waina ta fita tana hawaye. Ɗakin malam ta leƙa don ta gaishe shi, amma sai ta tarar da shi yana bacci. Gyara masa zanin rufarsa ta yi, kasancewa yanzu malam ba shi da lafiya. Hawan jini ne yake damun shi. Tun yana yi kaɗan kaɗan har ta kai shi ga kwanciya. Fita ce tana hawaye ta warware ɗan kwalinta ta rufe ƙirjinta da shi. Bakin tasha ta je inda take zama, ta je ta zauna akan wani dutse a gefen wata 'yar rumfa. Ai ko nan da nan samari suka yi ca a kanta suna siyan kunu da waina. Wasu ba don Allah suke zuwa wajen ba, kawai burin su ga sun yanyame ta don su samu su haɗa jikinsu da kyakkyawan jikinta. Dan Minal kyakkyawa ce ta gaban kwatance, ga gashi kamar ka cire ta. Matsalar dai guda ɗaya ce tak, baya samun mata. Ƙarfe 10 da wani abu wainarta ta ƙare gaba ɗaya. Tashi dai ta tattara kayan ta ɗauki hanyar gida. Ta zo wucewa ta daidai wasu 'yan matan layin su kusan su biyar, kawai sai ji sai sun kwashe mata da dariya. Juyawa sai ta kalle su. Wata ce tsiwa a cikin su ta ce, "Ke dalla daina kallon mu, 'yar tsuntuwa kawai." Wasu irin hawaye ta ji sun zubo mata. Ƙara juyawa sai ta kalle su. Wannan yarinyar sai ta zo da gudu ta dungure mata kai tana murguɗa baki. "Ko kina da abin cewa ne?" Bata ce mata komai ba, ta juya ta ci gaba da tafiya. Sammani, yi sauri, sai sauri kai kwana, yi sauri, hurry up, za ta wuce. Ina zan yi sa? Oh my God, ban ganta ba. Oga, wai me kake nema ne? Sammani, wai ya sunan area ɗin nan ne? Sheka fa. Sheka? This place is very dirty, but Allah ya sa na ƙara ganin ta. Sa magana kake? No, park here. Hmm? I said park the car, ya faɗa cikin tsawa. Samun wajen Sammani ya yi parking a ƙasan wata bishiya. Ibrahim Khalil wayan shi ya ɗauko ya fara danne-danne. Kamar ba shi ne ya sa a tsaya ba. Muskili kaf mahaukaci ban haushi, Sammani ya faɗa a cikin zuciyar shi. A fili kuma ya ce, "Oga, na tsaya." Ko kallon shi Khalil bai yi ba, ballantana ya ce masa wani abu. Ya ci gaba da abin da yake. Salamu alaikum, ke ni ba na son karaɗi. Ina fatan kin siyar. Eh mama, na siyar. To ga gyaɗa can. Ɗauki ki je ki siyan min, kuma saura ki daɗe. Dan 12 ta kusa, na kusa na gama gyara wake, ki zo ki ɗora shinkafa da wake. Yau ba da miya zafi ba. To mama, ta faɗa cikin sanyi. Ɗaukan gyaɗan sai ta ƙara fita, amma tana fita ta ga anguwar fayau ba kowa. Hakan ya sa ta fara bin layi-layi tana cewa, "A sai gyaɗa marau-marau, a sai gyaɗa marau-marau." Yawo take yi layi-layi amma ba wanda ya siya. Gajiya ta da yawo ta dawo za ta koma gida. Ta san yau sai ta sha faɗa har ta gaji a gurin Lantana. Oh my God, wai ita ba ta hutawa ne? Oga, magana kake? Do your work. Okay oga, mu tafi kenan. Haka na ce maka? A ɗarare ta shiga gidan. A bakin murhu ta tarar da Lantana tana aikin hura wuta. Habiba kuma tana zaune akan turmi tana aikin kwalliya. Mama, kada ki ce min baki siyar ba. Wallahi mama, yau ba kowa a unguwa. Ki rufe min baki. Miƙewa ta je ta fara dukan ta iya ƙarfinta. Tun tana iya yin ihu har muryarta ta dashe ta kasa yi. Habiba tana gefe tana aikin dariya. Wallahi Lantana naɗa mata na jaki. Sai da ta ji ta gaji dan kanta ta ƙyale ta tana aikin haki. Malam ne ya rarrafo ya fito daga ɗakin da ƙyar. Haba Lantana, dan Allah ki dinga jin tsoron Allah. Ki tuna Allah yana kallon ki akan dukkan abin da kike yi wa Minal, kuma sai ya tambaye ki. Kin san yarinyar ba ta da lokacin kanta, ballantana ta samu sauƙi a kai dalla malam rufe min baki. Ina ruwanka idan ma kashe ta ne, ka wuce ka koma ɗaki.
Samun kansa yayi da bin umarninta, idonsa har da ƙwalla ta tausaya wa Minal. Yana ganin kamar ya kasa riƙe amanar da aka basa. Ke kuma munafuka, dalla tashi ki ɗora abinci. Da ƙyar ta iya tashi ta ƙarasa haɗa wutar, sannan ta ɗora abincin. Ga hayaƙi, ga yunwa, ga kanta yana ciwo kamar zai cire. A haka ta gama dafa shinkafa da waken, ta wanke robobin da take zubawa a ciki, sannan ta zauna yanka salad. Sai da ta yanka sosai ƙanana ƙanana, ta yanka tumatir da albasa, ta saka a wani farin bokiti, sannan ta ɗauka ta zuba a ciki. Haɗa komai ta yi tsaf, sannan ta ɗauki gammo ta naɗa. Durƙusawa ta yi, "Don girman Allah, ki san min ko kaɗan ne na ci. Wallahi Allah yunwa nake ji." Yunwa ko? Yunwa ko? Ni uwarki ce da zan baki abinci ki ci? To uwar taki ma da ta cikin shegen ki yadda ke tai don ba ta so ballantana ni. Habiba, idan kin rage ba ta ci. A wani yangance Habiba ta bata abincin tana yaƙuna fuska. Karɓa ta ta je ta ɗauki ruwa ta sha, sannan ta ɗora gamman, ta ɗora robar abincin ta fita. Ya Allah.
Ya Allah. Wata tallar ta ƙara fitowa, Ibrahim Khalil ya faɗa. Ibrahim Khalil ya faɗa, wanda har lokacin yana zaune a ɗan gaba da gidan su Minal ya kasa tafiya. Sammani tun yana sa ran za su tafi har ya gaji ya zuba wa sarautar Allah ido. Dadduma ya ciro ƙatuwa a boot ɗin motar ya shimfiɗa ya zauna. Sammani kuma, oh sorry, na yi mistake a nan. Ku yi haƙuri. Sammani ne ya ce, "Oga, I'm hungry." Kuɗi ya ɗauko ya bashi ya ce ya je ya sayi abinci ya ci. Dadduma ya buɗe ya ɗauko a cikin boot ɗin motar ya shimfiɗa ya zauna. Sammani kuma ya ja motar ya tafi. Kallon yadda take tafiya kawai yake cikin nutsuwa, amma to me yasa take yawo ba mayafi? Me yasa take talla ko da yaushe? Ya ja wani dogon tsaki tare da jin haushin
iyayensa. Laifin su ne. A hankali cikin nutsuwa
take tafiya ta ƙarasa tasha wurin da take zama.
Wurin da take zama ta samu ta zauna. Nan da nan aka yanyame ta ana siya. Bata daɗe ba ta siyar da abincin tas, ta tattara komai ta dawo gida. A wajen rijiya ta tarar da Lantana tana jan ruwa. Yauwa, zo ki ƙarasa cika min kayan ruwan nan don dama na gaji. Kallon gefen da Habiba take tai a zaune ta tarar da ita ta tankaɗe kwalliya tana sauraron rediyo. Girgiza kai ta fara jan ruwan. Tana gamawa ta ajiye gugan tana ƙoƙarin shiga ɗakin baba. Ke, zo ki ɗauki niƙan nan ki je ki kai, na tuwon dare ne, saura ki daɗe. Ƙala bata ce ba ta ɗauki fantekar niƙan, kuɗin ta karɓa. Tana zura takalminta ta ji yaro ya shigo ya ce, wai ana sallama da Habiba. Lantana da murnar ta ce ta je ka ce tana zuwa. Habiba tashi.
Habiba tashi ta yi. Da yanga da kwarkwasa ta fita tana yi wa Minal wani irin kallo. Minal kuma takalmanta ta saka ta fita. Kamar kanta zai cire haka take jin sa. A haka ta wuce Habiba da wasu samari da alama ma 'yan shaye-shaye ne wajen su biyar. Wani daga cikin su ne ya ce, "Wallahi Habi, wannan babe ɗin ta yi fa, wai gidanku ɗaya ne? Wai gidanku ɗaya ne da ita?" "Eh, amma ba babanmu ɗaya ba, ita 'yar tsuntuwa ce." "Da gaske kike?" "Allah, to zan mata ƙarya ne? Ki ce ba ta da wani gata, ko mun hole da ita ba wata matsala." "Eh sosai ma, to ya za a yi ne?" Cikin kwarkwasa da lanƙwashe murya Habiba ta ce, "Zan faɗa muku yadda za a yi." A daidai lokacin Minal ta dawo, da gangan Habiba ta je ta bige mata garin, gaba ɗaya ya ɓare ya zube akan fuskarta da ƙasa. "Ya Allah," Khalil ya faɗa. Da sauri ya taso ya taho. Dariya suka kwashe mata da shi gaba ɗayansu. Dan Habiba ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta san yau sai abin da Allah ya yi irin dukan da Minal za ta sha. Sunkuyawa ta don ta ga ko zai kwasu, amma har ya riga ta sunkuyawa. Hannunsu ne ya haɗu waje ɗaya. Ganin wani kyakkyawan hannu fari tas ya sha zoben azurfa mai kyau, ya sa ta ɗago da kanta don ganin waye mai wannan hannun. Dum, zuciyarsu ta buga a tare.
Kai. A tare a lokaci ɗaya. A lokacin da idonsu ya haɗu waje ɗaya. Minal tun da take a rayuwarta bata taɓa ganin mai kyau irin wannan ba, sai a fim ɗin Indiyawa. Beautiful shine abin da bakinsa ya iya furtawa a hankali. Sai kuma ya miƙe, ita ma tashi ta tare da ɗaukan fantekar tata. Ka yi haƙuri bawan Allah. Kar ka ɓata hannunka da datti. Nice and sweet voice. Me ka ce? Mm, ba komai. Ya sunanki? Minal. I'm Ibrahim Khalil. But za ki iya kira na Khalil. Allah ya kiyaye gaba. Juyawa ya fara tafiya ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Aiman, ka bari. Ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Juyawa ya ƙara kallon wannan samarin. Sun koyar da kansu suka yi saboda wani irin tsoronsa da suka ji ya shige su. Dan Khalil akwai kwarjini. A daidai lokacin Sammani ya ƙaraso, Khalil yana buɗe motar ya shiga, Sammani ya ja suka tafi. Minal da tafi bayansa da kallo. Ƙarasawa gida ta jikinta a sanyaye, dan ta san yau ita dai sai ta Allah, shine kawai wanda zai ƙwace ta a hannun Lantana. Sala ke ina niƙan na ganki da fantekar haka? Wallahi mama, Habiba ce ta zubar mun. Wallahi ƙarya take, cewar Habiba da shigowar ta kenan. Wani irin kuka Lantana ta yi ta kan Minal. Muciya ta ɗauko ta fara dukanta, sai da ta masa lilis sannan ta ƙyale ta. Ki tashi ki je ki siyan min da awaran nan, ga ta nan na gama saura ki. Dan Allah mama ki yi haƙuri ki banni na yi sallah tukunna. Sallo, na ce sallo. Ni kin ga na yi sallan ne? Dallacin ki tashi ki tafi ko in ɓaɓɓalla ki. Tashi ta ɗauki bokitin awarar tana kuka, ga ciwon da jikinta yake mata, ko gabanta ba ta gani. Gaskiya ya Salim, ni dai ka fara kai na sha ice cream tunda ka dawo daga Ukraine baka ƙara fita da ni ba. How many years ne ba tare da kai ba? Oh, baby, kin fiye rigima. Zan kai ki, but ki bari mu je gida na fara freshen up. Bayan isha sai mu je ko? Ni dai yanzu nake so, in ba haka ba na daina kula ka. Na ji, but bari na fara karɓan ɗinki na a wajen wani a nan cikin anguwa. Kin yadda? Eh, na yadda, in dai har zaka kai ni. Okay, ya faɗa tare da ɗaukar hanyar anguwan. Honi yake mata iya ƙarfinsa amma ina, kamar kurma ba ta ji. Ƙoƙarin taka birki yake amma ya kasa. Ƙi ya ɗauke ta. Zubewa ta a ƙasa, bokitin aurenta ma ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da Salim ya furta tare da fitowa daga motan ya nufi kanta yana salati. Wasa farin girki. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya a cikin Minal kashi na 3. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai masoyana masu sauraro na. Sai kun ji ni.